أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم. Cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ba mu damar dawowa, muna mai gode mashi da ya ƙara mana aron rayuwa da kuma lafiya da ita damai na ganin wannan rana ta Lahadi, wanda muke samun gabatar da darasi na tsakanin magariba da isha. Yau Lahadi ko? Yau muna 24 ga watan Sha'aban ko? Hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1446, kuma shi ya daidai da 23 ko ga watan biyu, hijirar miladiya 2025. Kasancewa muna cikin wata wanda yake daga shi sai watan Ramadan, muna cikin wannan darasi wanda yake magana akan azumi. Satin da ya gabata mun shiga wajibcin yin azumi da falalar Ramadan, wanda muka kwana a ƙarshen darasi cikin falalar watan Ramadan. Yau za mu tashi madda ta biyar, haka ne? Cikin falala ta kyautatawa ta yin aiki na ƙwarai cikin watan Ramadan. Mun ji watan Ramadan yana da falala da yawa. Daga cikin falalar shi da muka karanta cewa ɗin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga azumi zuwa azumi ana gafarta mutum abin da ya aikata. Wallahi ina gaya muku, ina mai tunatar da kawunan mu mu sani ba ƙaramin alkhairi ba ne shi watan Ramadan. Idan Allah ya raya ka ya raya ni muka samu muka shiga watan Ramadan, wallahi malam an haye shiga shi kawai wata. An fahimta? Ganin watan Ramadan a ce yau a waye gari ba abin murna da farin ciki da sa natsuwa da kwanciyar hankali ga musulmi irin a ce yau ga watan Ramadan ya tsaya ga musulmi, lafiyar shi da imanin shi malam. To ya sani alkhairai sun tabbata a kan shi. Dan yana daga cikin falalar da muka karanta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ya kasance daren Ramadan ya tsaya, da an ce yau ga wata an gani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ran nan za a ɗaura shedanu. An gane? Sannan kuma a wannan rana ake rufe ƙofofin wuta, kuma a wannan rana ake buɗe ƙofofin aljanna. Mai kira ya kira ya ce ya kai ma'abocin alkhairi to ka fuskanci alkhairi ka ci gaba, kai kuma ma'abocin sharri ka taƙaita. Annabi Muhammad yake cewa a kowane dare daga daren Ramadan ana ‘yanta bawa a cikin shi. Allah yana ‘yanta bayi masu ɗimbin yawa. Wata ruwaya yana ‘yanta 70,000 har ƙarshen Ramadan sai ya ta Allah ne mafi sani. Yana ta kun gane. To muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu yi da ganin wannan wata, kuma ya ba mu lafiya da imani da wadata wadda za mu gabatar da wannan azumi. Muna roƙon shi ya ƙara sauƙaƙa mana sauƙin da muke fuskanta yanzu, Allah ya ƙara lullunka shi. Sannan muna kira ga mawadata da su yi tanadi, su ƙara jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, su yi tattalin taimakon bayan Allah.
Haka zama gwamnati muna kira gare ta su ƙara jin tsoron Allah subhanahu ta'ala, su yi tattalin taimakon bayan Allah. Lalle a gare su akwai alkhairai da yawa wanda duk ya taimaka. Mala ya ce almadatul kamisa, madda ta biyar, fi fadalil birri wal ihsani fi Ramadan. Malam zai mana bayani a cikin falalar aiki na ƙwarai, wal ihsan, da kyautatawa, fi Ramadan, a cikin watan Ramadan. Li fadali Ramadan, lalle ga falalar watan Ramadan, kada fuddula kullu ma yaqa'u fihi min af'alil khair. Malam ya ce an fifita duk wani abin da zaka aikata na alkhairi, duk wani abin da mutum zai aikata na alkhairi, to Allah yana ba shi lada, yana tare da alheri wanda muka yanzu da watannin baya. To amma mu sani abin da duk muke yi, to in watan Ramadan ya zo ana lullunka shi, an hihita shi. An gane? Wa da rubul bil hayri wal ihsan. Saboda haka ana lullunkawa, ana bubbuga shi wannan alheri naka da kyautatawa da kai. Wa min zalika, daga cikin ayyan abubuwan da ake lullunkawa, mala ya ce as-sadaqatu, sadaqa. Sadaka yanzu idan kai sadaka kana da alkhairai da yawa. Yana ga cikin falalar sadaka jama'a, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da ya rantsuwa fa, ya ce wallahi, in ji manzon Allah ce wallahi abubuwa guda uku babu wanda zai aikata su face sai Allah ya linka mai abu. Sadaka, annabi ya ce ba ta rage dukiya, ta farilla ce ko kuma wadda ba ta farilla ba. Me ta farilla? Shine wajiba, zakka, da wadda za ka yi haka kawai ku gaisa da wani, ka ɗauko wani abu haka ka miƙa mai, tambayar kai ko ba tambayar kai ba. Annabi Muhammad ya ce face sai Allah ya linko maka abun ya maido maka, sannan kuma kai kana da ladarka a lahira. To wannan ba cikin azumi kenan ba, amma kaga cikin azumi to Allah kaɗai san linka da ake ga bayani nan daga manzon Allah. Iz qala sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce a fadalu sadaqatu sadaqatu fi Ramadan, mafificiyar sadaka wadda ta yi kowace sadaka, to sadaka cikin watan azumin Ramadan. Wannan ba ana nufin ba shikenan ka tare ka ta yi rowa yanzu kai sai cikin azumi ya zo ka taimaki bayan Allah sannan kaɗai, a'a, ba haka ake nufi ba. Ana nufin ka ta alkhairai cikin azumi in ya zo, to alkhairin da kake yi ka lullunka shi, ma Allah zai ƙara lullunka ma shi. An gane? Sadaka ta cikin azumi tana da muhimmanci. Za a ga waɗansu ba su yin zakka cikin Ramadan. To waye wanda ya ce ba za a zakka cikin Ramadan ba? In dukiyarka ta kasance Ramadan ne shekara guda, to shine sai ka yi. In kuma wannan watan ne shekara guda, sai ka yi. Ita zakka ta ce ana hidda zakka ne a shekara. An gane? Kana kasuwanci, kana business, dukiyarka ta kai kiyasi na zakka, to ya kasance cewa cikin wannan watan ne Allah ya fara baka dukiyar, to in shekara ta dawo wannan watan shine shekara, to daidai yanzu sai ka hidda zakkai. Ba za ka ce ba ba za ka hidda sai Ramadan ya zo. A Ramadan in ya zo kuma sai kai sadaka wadda ta shahi ta ihsan, ta kyautatawa. Ina ta mun gane. To wannan shine, saboda haka mu kula da wannan. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce man faddara sa'iman, dukan wanda ya ciyar da mai azumi, ka ɗauko abinci ka bashi dafaffe ko kuma ɗanye ka bashi, ko ka bashi kuɗi ya je gidan shi ya tasarrafi. An gane? Ba ana nan dole sai abincin za ka bashi ba. Ina ta mun gane. Ina magidanci ne, in ka ɗauko ₦1000 ka bashi, zai je ya yi wani abu cikin gidan shi, ko 2000 ko 10,000 ko kaza, ko ka auna mai shinkafa ko masara ko dawa ko kaza ko wake ko sukari da makamantansu, kaga zai ce gidan shi. Ba ana neman dole sai ya zo ka sa mai abinci da wani ake ne. An gane? Ai ba kowa za ka ba abinci da wani ba, ko kowa za ka ba abinci da wani. Ai wani ma kai ka san cewa baka kiran shi ka ce ya zo ya ci abinci da wani. Ina ta kun gane. Saboda haka kima shi ta ka auna mai masara ce ka aika mai, kima shi ta ka auna mai shinkafa ce ka bashi, kima shi ta ka bashi kuɗi ce. An gane kuwa? To saboda haka wannan kuma da za ka wo ko a kai masallaci ko a kai wani abu, wannan duk babu bi hana wa'annan. Saboda haka annabi ya ce man faddara sa'iman, dukkan wanda ya ciyar da mai azumi, falahu ajruhu, to shi wanda ya ciyar ɗin nan gare shi ajruhu, yana da ladar shi.
An gane? Yana da ladashi min gairi an yankusa min ajar sa'imin shay'un, ba tare da ya rage ma shi mai azumi wata ladashi ba. Idan ka ɗauko wani abu sai ka bani, to Allah zai ɗauki ladata ta azumi ya baka, kuma ba tare da ni ladata babu komai ba. In ba Allah ba, wake irin wannan baiwai? Akwai mai irin wannan baiwai? Ai sai Allah kaɗai ke da wannan kyautai. An gane? Kai ma in ka ciyar haka, kai ma in ka ciyar, kai ma kowa haka. Ina ta kun gafanta. Ana iya ciyar da ni in ciyar da kai, ka ban abin da zan ci, ni ma ciki har in ɗiba an ba wani shi ma, kowa ya samu ladar kowa, kuma kai kana da hawan hawa har yanzu. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu taimaki bayan Allah cikin azumin watan Ramadan. Wannan hadisi Imam Ahmad da Tirmidhi ne suka rawaito shi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce: man faddara sa'iman ala da'amin aw sharabin min halal, dukkanin wanda ya ciyar da wani mai azumi ala da'amin, ya bashi abinci, aw sharabin, ko wani abin sha, kai tattali, an gane kuwa, ka tattali abin sha. In aka ce abin sha jama'a, ba ana nufin ruwa ba kawai. Kuna ganiya? Kawai shi kenan, kawai kana da kuɗi kamar su kashe ka malam, sai ka zo kawai malam ka so fiya wata duka ba mutane. Magana gaskiya ce. Wancan hadisin za mu tada aka ce wanda ya ciyar da mai azumi ko da rabin, mutane wasu ba su fahimci hadisin ba. So da za ka tada wasu malamai su ma suna irin wannan bayanin da annabi yake cewa ku yi tsoron Allah ko da da rabin dabino ne. Wai ka ga mutum wai kugun shi malam ya danhwala kuɗi malam a kan ɗin da kuɗi sai ɗauko ɗan dabino sai ya miƙa maka. Ai annabi ya ce a ji tsoron Allah ko da da rabin dabino. To ashe nan haka annabi ke ni. Bugu za ka sha lahira wallahi. Allah yana ga mu gaskiyar magana. In kana da kuɗi ka hiddo ka je ka sai abinci gangariya ka ba mutane yawa. Gaban dabino ka ƙyale wanda yake da shi abin dabino ya ba da, amma kai ka taho da dabinon da abincin. Kun gane? Ka taho da abincin da dabinon. Abin sha nan kuma shine kwakkun lafiyayye mai kauri, an gane, da ƙosai mu a nan wurin kenan, ko shayi. Kana da kuɗin da zaka zo ka ci da mu nan wurin muke ganin cewa ciyarwa, wallahi na riƙe da girman Allah, ba mu san darajar ciyarwa ba mu. Ita ke ƙara arziki. In ma kuɗi kake so ka yi da kanin ɗabi'a kai kallo ciyar da jama'a malam. In kariya kake so daga wasu bala'o'i, in wasu buƙatu kake nema ga iyalinka da kai kanka da kariya da dukiyarka, bai ki sadaka ka ta yi malam, kai kallo. Ciyarwa kuma, wa anfiqu mimma razaqnakum, Allah ce ku ciyar da abin da muka azurta ku malam. Idan kana da ikon da zaka kawo katin katin na biredi ka kawo masallaci ko gidaje ko maƙotanka a ba su, a kamar na misali a shayi isasshe a kawo da biredi a ci, a dam a ƙoshi, wanda ma zai ɗauka ya guzuri ya kai gidan shi ya ɗauka. Kana da kuɗin gobe ma haka za duka in ka ƙyasta wani za a ce miliyan kaza ne, haka zai ɗauka ta ya ba da ya gama abin da za a ci a wurin. An ina ta mun gane. In abinci ne, kawo abinci sosai, kawo tuwo da miyar kuɓewa ko kuka, ko kawo shinkafa da miya da nama, isasshen abinci wanda za a ci abinci. Idan Allah ya ba ku iko yin haka nan, mawadata ku yi ƙoƙari ku yi haka. Ba ana neman ba kawai shikenan wai sai ka kawo leda fiya wata wai ka ajiye. Kuma ka haika wanda ke da ikon fiya wata shine. Ina ta fa an fahimci magana ta. Saƙon nan ya tafi ya kai ga mawadata. Mawadatan nan kai ta kallon Alhaji wani, a kai ma daidai ikon ka, Allah ya sani wannan, Allah ya san kowa ikon shi. Ya ku bayan Allah, dan menene ba za ku ɗauki ɗabi'a ciyarwa ba? Ciyarwa, za ga wasu mawadatan in azumi ya zo ma har sai umra, ga babban umra nan sun bari ciyarwa. In kana da ikon zaka ciyar ɗin ka ce umra ba laifi ba ne, amma bai kamata ka bar mutane cikin halin haƙula'i.
Da danginka da maƙotanka da 'yan garinku cikin hawa kuma ka te umara. Kuma ta kai haka nan ba, musamman dai halin da ake cikin yanzu. In kuma kana da ikon da zaka ba da abinci da ka te umara kuma babu laifi kai haka. Ya ku ban Allah, ku kalli maganar nan ta manzon Allah, ku yi abun nan domin Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ƙididdige ayyukan ku, wajidu ma amilu hadira, za ku samu abin da ku aikata a je ranar tashin kiyama. Aljanna, domin da ka san abin da za a baka aljanna da ka ciyas, ka kalli matsayin aljanna. To kuma ma a duniya annabi bakin da bai ƙarya, wa huwa sadiqul masduq, shine mai gaskiya abin gaskata, yake cewa ma abin duniyar ma annabi ya tabbatar ma ce za a maido ma, za a maido maka abin duniyar ma. Ba wanda zai ɗauki kuɗi ya ba da face sai Allah mai mai kuɗin, ko nan take ko an jima ko ka dai jira, Allah shi san da kai. Idan baka ma imani jarje ka jaraba ka kai kallo dan Allah. Duk wanda ke rowa kuma zai ƙara kunkumewa. Allah ka tsare mu. To manzon Allah yake cewa wanda duk ya ciyar da mai azumi akan abinci ko abin sha min halalin, na daga halal, sallat alaihi mala'ika. To kun ji, mala'iku za su nema mashi addu'a ga Allah, za su mai salati, bi ma'ana za su nema mashi gafara ga Allah. Fi sa'ati shahar Ramadan, a cikin lokacin watan Ramadan baki ɗaya mala'iku za su ta cewa Allahumma ghafir liwani, Allahumma ghafir, su taimaka addu'a. Wa salla alaihi Jibrilu lailatul qadar. Sannan manzon Allah yake cewa ranar daren lailatul qadar Jibrilu alaihi salatu wassalam yana saukowa tare da mala'iku, kamar da Alqur'ani ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar, lailatul qadar khairun min alf shahr. Sai ce ne tanazzalul mala'ikatu, sai ce ne war ruhu fiha, mala'iku suna sassabka, sai ce war ruhu fiha, tare da ruh. Waye ruh? Jibril alaihi salatu wassalam. To shi Jibril ba mala'iki ba ne ba? Wannan wata ka'ida ce ta balaga, zikira am ba da haz, ina ta mun gane, wata ka'ida ce ta balaga. Saboda haka sai a ce dukkan masallacin in baki ɗaya kowa ya zo, sai a ce har liman. To shi liman ba mutane ba, ba cikin mutane ne? In an ce mutane sun zo, a ce duk 'yan ajin nan sun zo, har monita. A shi monita ba ɗan aji ba ne ba? Ana gwada maka muhimmancin shi wannan. Duk malaman makarantar sun zo, har hedimarsa. Ɗaya da wata malami ne, amma sai aka ambata shi daban. An gane? Aka ce yau an yi taro malam, duka an tara masu unguwanni malam, hada mai gari. An gane? To duka dai ana gwada maka muhimmanci, shine ana gwada maka muhimmancin mala'ika Jibrilu. Allah ya subhanahu ta'ala ya hihita shi, ya ce shi ma yana sauka a wannan daren. To shine manzon Allah yake cewa idan ya sauka a wannan daren to yana nema ma mai ciyarwa gafara, wanda duk baya cikin wanda bai ciyar ba bai cikin wannan addu'a ta Jibrilu alaihi salatu wassalam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, ku sani cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ajawadan nasu bil khair. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shine wanda ya yi mutane kyauta, shine wanda ya yi mutane alkhairi. Annabi ya kasance wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Annabi ya kasance kuma sanda yake so ya kowa kyauta to irin cikin watan Ramadan lokacin da yake haɗuwa da Jibrilu, domin duk kullum Jibrilu sai ya zo wajen manzon Allah cikin azumi, kullum sai ya zo sun karanta Alqur'ani. Ya kuma Allah, ku duƙuha da karatun Alqur'ani da cikin azumi da ba cikin azumi ba. Kar ka yadda wani abu ya shagaltar da kai daga barin Alƙur'ani. Wacin ga wani littafi kana karanta cikin azumi, irin su a ce ga wani ga Alƙur'ani kana karanta wani dala'il, an gane? Ko kana karanta irin wani littattafan nan, an gane, su muƙama irin su wani littattafan nan, irin su ko shiriniya da makamantansu. Wannan kuna ɓata kanku lokaci ne. Ina ta kun gane. Ko da hadisi ne ba ka ɗauko kana karanta shi, ana karanta hadisai ne domin fahimta addini, amma shi littafin Allah ana karanta shi ne domin ibada.
Shine Allah zai baka lada. Babu wani littafi wanda zaka samu lada irin Alƙur'ani. Ku karanci Alƙur'ani. Allah ya ba da umarni a karanci Alƙur'ani. An umarci Annabi an ataluwal Qur'an, an umarce ni in karanta Alƙur'ani. To da mu ake. Sai manzon Allah ce ku karanta Alƙur'ani, ku sani ba wani harafi baki ɗayan shi wanda za ku karanta Alƙur'ani face kowane harafi sai Allah ya baka lada 10. Annabi ce kar ku toka harafi, ina nufin cewa alif lam, a ina nufin alif harafi, lamun harafi, mimun harafi. Alif lada 10, lam lada 10, min ara lada 10. Ya kuban Allah, ku shagalta sosai da karanta Alƙur'ani. Kada wani abu ya shagaltar da ku ya raba ku da karatun Alƙur'ani. Jibrilu alaihi salatu wasalam yana saukowa yana karanta wa manzon Allah Alƙur'ani. Suna yin darasi na Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Saboda haka idan watan Ramadan ya tsaya, yasa kuke ganin mu al'ada nan ta ƙasar Hausa, duk wani karatuttuka sai a aje su in Ramadan ya zo, ko sai tafsirin Alƙur'ani, sai karatun Alƙur'ani. Ina ta mun gane, duk wani darasi, duk wata makaranta da islamiyya da wani karatu da ake a masallaci, to duka ana tsaida su baki ɗaya. Allahu akbar. Ku diba ku gani rayuwa, kamar jiya ne nan wurin muka yi wani karatu, na ce mun rihe karatu wannan da na nan sama da wanda ake cikin masallaci. A tuna ko? Kaga sai ka ce jiya fa. To ga lokacin ya taho, wanda bai ci nan da yan kwanuka ba kuma za mu sake rihewa. Wata rana ha muna cikin kabari. Wata rana kamar yanzu Ramadan na sauran kwana kaza, duk muna cikin kaburra. To ya kuban Allah, mu dage mu bi Allah subhanahu ta'ala. Dan haka mu kula da karatun Alqur'ani, mu kula da ciyarwa, mu kula da yawaita nafilfilu cikin watan Ramadan. Abinda ake so cikin watan Ramadan ka fifita shine sadaka, shine ciyarwa, bi ma'ana taimakon mutane, karatun Alqur'ani, yawaita sallar nafila, yawaita istighfari, ambatan Allah, salati ga Annabi, yan hailala da tahmid. Wa'annan dukkan su ake so mutum yawaita. Idan ka gaji da karatun Alqur'ani, ba laifi ka dan kwanta ka huta kai bacci. In ka farka kuma ka ko daga kwance, kana kwance ka nan kamar yadda can ma bishi kwance, daga nan sai ka subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, ka tai adadin da kai ka gaji sai ka ɗauko. In kuma ka gaji ka huta. Ina ta mun gane. Abu na biyu wanda ake so cikin Ramadan mu yi qiyamul layli, tsayuwar dare. Kullum ana so kai tsayuwar dare ko da ba cikin azumi ba, to musamman cikin azumi idan ya zo, kada mu yi wasa da qiyamul layli, kada mu yi wasa da wannan sallah da ake cewa tarawih, ita ce qiyamul layli. Iz qala sallallahu alaihi wa sallam, domin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, man qama ramadana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama ramadana, dukkan wanda Ramadan ya zo ya tsayu ya gashi ya tadda shi ya same shi ya tsaya ya tsaye daka cikin watan Ramadan imanan, yana mai da cikakken imani, bi ma'ana ya yi imani da Allah, ya yi imani da annabawan Allah, shakun dun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da littattafan Allah, shakun dun Alqur'ani, ya yi imani da ranar tashin kiyama, ya yi imani mala'ikun Allah gaskiya ne. Wa'annan abubuwan nan shi tashikan imanin guda shidda. Ya yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, duka daga Allah ne. To matuƙar yana mai wannan cikin zuciyar shi a haka, wa ihtisaban, kuma ya zo yana yin ayyukan ba haka nan ba sun da ragadan ba. Innal ladzina amanu, sai ce mi wa amilus salihat. To sai ya aikata aiki na ƙwarai. To aiki na ƙwarai shine kuma yana wata sabon, yana mai yin shi don Allah, yana mai kyautatawa don Allah. To gufra lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta mashi abin da duk ya gabatar na daga zunuban shi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, shi Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya kasance yuhyi layaliyar Ramadan, Annabi baki ɗaya ma shi yana raya darurrukan Ramadan. An gane? Wa idza kana al-asharu, Annabi ya kasance baki ɗaya na raya darurrukan Ramadan. Amma idan goman al-awakir, an gane kuwa, idan goman ƙarshe sun zo, 10 ta farko, 10 ta biyu, 10 ta ƙarshe, To goman nan ta ƙarshe idan ta zo, ai ƙaza ahlahu, ba ma shi kaɗai ba, har iyalin shi yake tadawa. An gane? Ba lahin azumi ya zo ka ƙyale iyali su ɗan yi nafila haka su yi baccin su. An gane kuwa? Yauwa, kar ka zo Ramadan ya zo kullum ka tada 'ya'yanka da iyalin kama farkon Ramadan da kwanuka. A'a, amma dai ka ɗan kwa tashi cikin dare ko da raka'a biyu ce dai su yi, an ga ko kuma in suka tarayi ma ya isa. Kun gane kuwa? Amma idan goma ƙarshe ta zuwa, to cikin dare ma sai ka tada su, ka tashi ku yi tahajjud. Annabi yana tada su. Wa kullu sagirin, duk wani ƙarami da ke cikin gidan manzon Allah. Ashe kaga annabi bai da ƙananan yara, amma wannan ya gwada ce ana kwana gidan manzon Allah kenan. An gane? Wa kabirin, da duk wani babba da ke cikin gidan manzon Allah, iyalan shi baki ɗaya, da ikon salat, ba don komai ba, domin su haɓakar da yin sallah, sallar dare. Ina ta kun gane. Yanzu ga Ramadan ya taho, za ku gani a waya yanzu, kulan sola za ku ganin gaba kaɗan. Da an fara azumi aka kai 10 ta ɗaya, aka kai ta biyu, duk yanzu ba wanda ke magana. Kun gane? Da an ce maka 19 ga wata, sai gani a group a group, yan Facebook, yan wace uwa. An gane kuwa? Sai a ta turowa, baya halitta a yi sallah da daddare ba, kaza kaza kaza. In an je tafsir, malam ya halitta, malam da in sallah gida da kun je masallaci wanda ya yi sakare. Shekara 20 ana ba yake wannan tambaya, gobe ma sai ya yi ta. Kana ɓata ma kanka lokaci. Yanzu ba mata masallaci. An gane? Saboda shekara 20 nan tsanni ake wannan magana. Ina ta kun gane. To kwanta mana, sai ka tambaya. Ya ma tambaya tare ni wayo ce. Ina ta kun gane. Shi manzon Allah bai baya bacci in goma ƙarshe ta zo. Kai kuma bacci za ka kaje ka ta baccin ka mana, ka ƙyale masu yi su yi mana. Ina ta kun gane. Wallahi ina ga muku wata magana guda. Idan ba mu da wata hujja ko ƴar ƙaƙa take ta yin sallah, yau ba mu da ita, ba za mu yi ba. An gane? Alama ya kasance cewa ɗinnan kar ku tsananta ma kanku. An fahimta? Kar ku tsananta ma kanku. Shi mabiyayyen al'amari wanda aka sauƙaƙa. Lokacin nan za a wani ya zo, a ya kamata a riƙa sallar daga ƙarfe 2, ya kamata to ƙarfe mu ba mu sai 3 ta yi, awa ɗaya ce tak ta ishe mu. Haka ne ko ba ka ba? Kar ka zo ka fara sallah tun 12, kai ka gaji, gobe gobe kuma za ka kai ka gaji, ko ku nawa ne ku ta yin abin har ya koma ba don Allah ba. Abin da yake ba don Allah ba, ba kuma don mutanen ba, a'a, kawai wata rana za ka ji ka ga ka ce kai ni dai wallahi yau dai haka nan dai zai fito. To addini ba ya son haka nan, ana son addini ne cikin nishaɗi, cikin daɗin rai. Muna ba kun da aikin lada ma idan kuka ƙosa daga aikin lada ka gaji, to Allah ma sai babba ka lada. Ko karatun alqur'ani kake ana so kai cikin daɗin rai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. An gane kuwa? Sai ka ɗauko sura za ka karanta, izin ɗin da za ka karanta. An gane kuwa? Ka taho ka ɗauko izin ɗin tabara, tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqal mauta wal hayata. Kai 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 har ka kai ƙarshen izin guda, sai ka ji ka gaji. Jijiyoyinka da gabanka sun baka cewa ka gaji da karatun Qur'anin nan. Ka yi izi ɗaya ko biyu sai ka rihe, amma sai ka daure ka kai ka ce sai ka kai nasu. Inna Allah kana gafura wa ba me ne ka wahala da kanka? Ma anzalna hadha alqur'ana litashqa. Ba mu saukar da wani alqur'ani ba manzon Allah dan ka sha wahala. To in annabi an kaga muke nau da mu waje mu ma Alƙur'ani ba a wasu don a wahala ba. Ina ta kun gane, sai ka kwan nafila, ka kabbara, ka yi abin da za ka yi, shikenan kawai. In biyu ta samu, in huɗu ta samu, in kawai shikenan. In ka ji jikinka baka ka gaji, ka tsaya. Tasbihi in ka yi ka gaji, ka tsaya. Wa jikinka zai baka maka so kake kwanta ka huta, sai ka kwanta ka huta. Kwanciyar ma da za ka ita ma matsayin ibada take. Kun gane? To ka addinin musulunci dan sauƙi ne. Allah baya nihin mu da tsanani, yana nihin mu da sauƙi. Babu wahala cikin addini. In ka ga wahala cikin addini, bid'a ce ko jahilci. Su bid'a shine komai za a ƙaga ma wahala. A ce ga wani abu sai ka karanta shi 137,000. Ka ji ba? To kai an ce sai ka karanta wani abu 100,000, ko a ce ga wata sallah sai ka yi qul huwallahu 100. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, qul huwallahu. Gobe sai su ƙara ma sai ka yi 770. Sai a ce akwai wani ma wanda mai ƙarfi, shi kuma 170,000 za ka karanta shi. Sai 100,000 kai rana kai daren zai jira. Eh, na malam Albani, sai ka samu kanka kawai za ka kawai in za ka yi addu'a kawai, in tawassuli ma da fata. Duk inda aka ce fata sai ka yi 100, in ka yi baka iƙawa ɗaya, wallahi ta ishe ka. Tawassuli da ita, roƙi Allah, shi Allah ba ta yi sai kai adadi kaza ba dole. Ina su kun gane, la yukallifu Allahu nafsan. To yace ga mutu ga alqur'ani a gaban kuma mu zo mu ta wahala. Babu abubuwa guda biyu ba wahala a cikin su in ka riƙe su, in ka riƙe kitabu wa sunna, ka riƙe alqur'ani, ka riƙe maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan zaka shiryu, zaka shirye su. In ko ka sake su, zaka ɓace kuma zaka ɓatas, sannan zaka wahala, zaka wahalas. Ina ta kun gane. Allah samu dace. To saboda haka manzon Allah ya kasance yana tada iyalin shi yana don haka mu ma in goma ƙarshe ta zo, to mu yi ƙoƙari gwargwadon hali. Ba ta aka ba a bacci ba, kan an ce aka yana tadawa. Kuna gar hadisin an aka ce yana tada, kaga suna yin ni suna bacci. Ai kaza ahlahu, yana tayar da iyalin shi. Kaga aka yi sallar isha akan kwanta a dan huta a bacci gwargwadon hali, abin da ya samu ƙarfe 3 ta yi ko abin sai a dan tashi a ibada. In kuka yi haƙuri, dalalukan za su wuce na Ramadan, ba su wuce ba. Yanzu dare nawa muka yi bayan Ramadan ya wuce? Dare nawa muka yi? Wannan shi ne. Na uku, tilawatul Qur'anil Karim. Abinda ake so kuma cikin watan Ramadan ka riƙa yi shine karanta shi littafin Allah mai girman daraja, shine Alqur'ani. Iz kana sallallahu alaihi wa sallam, domin manzon Allah tsira da abin Allah sabata gare shi ya kasance yuksir min tilawatul Qur'anil Karim, annabi yana yawaita karatun littafi mai girman daraja, shine Alqur'ani, fi Ramadan, a cikin watan Ramadan. Ko da lokaci manzon Allah yana karanta Alqur'ani, amma cikin azumi yana ƙara yawaita shi. Wa kana Jibril alaihi salam, Jibril tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya kasance yudarisuhu alqur'ana fi Ramadan, yana zowa yana karanta manzon Allah alqur'ani, yana mai bita, yana mai ana maimaitawa. Yasa ko alarama ne kai ka haddace Qur'ani, to yana da kyau cikin watan Ramadan ka riƙa ɗauko mushafin Qur'ani kana buɗa kana karanta. Kun gane? Karanta shi, karanta alqur'ani haka ana diba shi, shi ma yana ƙara maka, shi Qur'anin kanshi yana ƙara maka ganin. Wallahi malam, ka je ka jarraba ka gani. Idan dai kana in ka ji, in kana jin jikinka duk ya damuwa da menene malam, shi da bakin ciki da menene malam, duk karanta alqur'ani, har ƙwaƙwalwarka zaka yi tana, zaka ji ko lafiya ta shiga muka. Yana ƙara lafiya alqur'ani, yana ƙara nutsuwa. Idza kunta fi hammin wa gammin wa kurbatin, in ji wani malam ya ce, faqra'u kitaballahi tanju min alhammi. In ka samu kanka cikin takaici da bakin ciki da damuwa, ya ce karanci littafin Allah, yana janye ka daga wani damuwa. Ko rashin lafiya kake yi, karanci alqur'ani, ka tosa da shi, ka yi addu'a, ka kallo. Idan wata damuwa ta dame ka, karanci alqur'ani, abin da ya sauƙaƙa, ko samu suratul Yasin ka karanta.
Ma wace sura ka karanta ita wasali da ita, ko ayar Qur'ani ce, an fahimci abin da ke ni da ko ayar Qur'ani ce, wai an kai an kawo ma samu ta aya cikin Alqur'ani irin su hasbunallahu wa ni'mal wakil, dan karanta ta, kai addu'a, kai salati ga manzon Allah, kai kallo. To cikin Ramadan ku kula da karatun Alqur'ani. Ba dalili Ramadan ya tsaya wai ka ɗauko wani littafi wai ka ta karanta shi, wai ga Alqur'ani a gabanka, wai kana karanta wani littafi, a ce ka karanta shi falala ce kaza, ko kana lala kaza, ko ga wani diwani, ko ga wani dala'ilu, ko ga duk wannan ka aje su, ba su kai Qur'ani ba. In ka ji haushi kuma ka ji haushin wannan magana, to littafin wannan ya yi Alqur'ani, to bismillah. In ka ji haushi, mu dai mun ce Qur'ani ba kamar shi, ka aje komai ka kama Alqur'ani. Ina ta mun gane karanta shi shine a'ala. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, ya kasance yu'ilul qira'ata fi qiyam Ramadana. Annabi yana tsawaita karatun tsayuwa fi qiyam Ramadana, yana tsawaita karatu fi qiyam Ramadana, a cikin tsayuwar watan Ramadan, akasara min ma yu'ilu fi ghairihi, mafi yawa, an gane kuwa, na daga wanda yake yi wanda ba Ramadan ba. Annabi ya fi cikin Ramadan. Ina ta mun gane. Faqad salla ma'ahu Huzaifa, ku kun ji asalin farkon sallar jam'i. Faqad salla ma'ahu Huzaifa, Huzaifa yayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lailatan, wani dare, faqara'a, sai manzon Allah ya karanta bil Baqara. Annabi bayan yayi Fatiha sai ya karanta Baqara. Aya nawa ce? 200 da nawa? Da 80 da to idan aka kai ta an duka idan sun ma Ali Imrana, kuma manzon Allah shiga Ali Imrana, sun ma Nisa, sannan kuma annabi ya shiga Nisa. La yamurru bi ayatin takawufin, kaka ɗauka cewa wuce ake ta yi kawai. Annabi bai wuce wata aya takawufin ta ban tsoro illa wa qafa inda ha, sai manzon Allah ya tsaya akan wannan aya, yas'alu, yana roƙon Allah, yana neman tsari ga Allah akan wannan labari. Aka zo labarin an wurgo su jahannama an kaza, sai manzon Allah ya ce Allahumma na'uzu bika min kaza kaza, misali kamar da muke yi. Ina ta kun gane. Haka kuma idan ya tadda aya ta alkhairi kuma manzon Allah sai ya roƙa. Fama salla raka'ataini, mun Huzaifa ya ce ba mu wuce raka'a biyu muka yi ba kacal, hatta ja'a Bilal, har sai daga Bilal ya zo za a kira sallah. Ashe ita sallar dare ba yawan raka'o'i ba ne ba, a tsawaita karatu. In kuka lura sallar da muke nan ta tahajjud, ai idan kuka lura raka'a huɗu ce kawai muke, sai mu kawo wutarin mu ko shi ma ƙwararren lokaci muke wutarin. Raka'an nan huɗu cikin ta ne muke tsawaita karatun Alƙur'ani. Ina ce kun gane. Amma inda nafila ce za mu yi kawai ba tsawaita za mu yi, ai kaga sai mu yi raka'a wajen 30 da wani abu. To saboda haka hakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi, kuma haka aka so a yi. Amma sallar da ba cikin azumi ba, annabi na sauƙaƙa. In sallar farilla ce kuma liman ke ja, to nan kuma sai ya sauƙaƙa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da amince Allah sallallahu gare shi ya ce as-siyamu wal qiyamu yashfa'ani lil abdi yawm al qiyama. Manzon Allah yake cewa kun ga azumi da tsayuwar dare, yashfa'ani, suna yin ceto, lil abdi, gabawa, yawmal qiyama, la tashin qiyama. Idan kuna yin sallah cikin dare cikin azumi, idan kuna karatu cikin dare, kuna karanta Alqur'ani, da tsayuwar daren da kuke da karatun Alqur'ani, ranar tashin kiyama za su zo su cece ku. Ana gumurzu, bala'i ya bala'i, sai a ganka can cikin wani jin daɗi da mai, sai sallah ya ta zo, sai ta ce, sai Qur'ani sai ya zo, sai ce wannan ya hana irin shi bacci, ya Allah. Shi Qur'anin kanshi yana yin ceto, haka manzon Allah ce. Ayyuka na ibada da muke yi, annabi yake cewa za a halitta, za a mira su wata siffa ta halitta mai kyau su zo wurinka ta taimake ka. An gane? Ya ƙulu saumu, sai azumi, sai ya tashin kiyama azumi yana yin ceto. Ya ƙulu saumu, sai azumi ya ce rabbi, ya Ubangiji na, mana'atuhu da'amu wa sharabu bin nahari.
Ya Allah, alhali Allah ne mafi sani. Azumi zai zo da siga ta halitta, zai yi magana, haka manzon Allah ya ce. Azumi kai yanzu Allah kana gwada azumi, to azumin zai zo da tashin kiyama da siga ta halitta, haka manzon Allah ya ce. Sai azumi ya yi magana, gashi manzon Allah ne ya faɗa. Sai ya ce, ya Ubangiji na Allah, wannan bawa naka, sai ya gwada ka, alhali Allah ne mafi sanin haka. Sai ya ce, mana'atuhu da'ama, wannan da kake ganin shi, Allah ya san haka din. Sai ya ce to ya hana kanshi abinci. A cikin ɗakin shi akwai shinkafa da miya da nama, ga tuwo, ga hura da nono, amma ya hana kanshi. Wa sharaba, yana da abin sha, ga ruwa, ga ya suna wani abin da kuke sha, juice ɗin nan, daina da su. Bin nahari, da yini, ya hana kanshi cikin yinin rana saboda tsoron ka Allah. Allah kuma ka san haka ne. Wa yaqulu alquran, shi ma qur'ani sai ya zo sai ya magana, sai ya ce, ya Allah, wannan bawa naka mana'atuhu nauma, ya hana kanshi yin bacci billeli, da daddare, fa shaffi'ina bihi, don haka muna neman ka ba mu ceton shi. Sai Allah ya ce ku cetai. Shikenan qur'ani sai ya cece ka, sai ya kai ka aljanna. Azumin ka sai ya cece ka, sai ya kai ka aljanna. Jama'a kun ji fa. Imam Ahmad da Nisa'i suka rawaito wannan hadisi. To bismillah. Dan haka mu dage, wallahi malam, mu dage, dan sai an yi ayyukan fa Allah samu dace. To kun ga wa'annan ayyukan da ake so cikin Ramadan. Nan muna karanta abubuwan da ake so a cikin Ramadan a yi. Na ɗaya akwai sadaka. Ana so a yawaita sadaka cikin Ramadan, a ta ayyukan alkhairi, bi ma'ana a ta taimakon jama'a da kuɗaɗe da abinci da sauran nau'e-nau'e. Na biyu, ana son a yawaita nafilfili cikin dare na Ramadan. An gane kuwa? Na uku, abin da ake so a yi shine wato yawaita karatun Alkur'ani dare da rana. An gane? Kada azumi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya zo yana azumi bai bar abin, wato bai ya zo bai kame ba, ba wai azumi kawai kamewa daga barin cin ba, kamewa da dukkan wasu ayyuka, maganganun banza da makamantansu. To in bai kame haka ba, to da cin shi da shan shi duk ɗaya. Allah sauka. Abu na huɗu wanda ake so cikin azumi a yi a cikin watan Ramadan, al-i'tikafu. Ana so mutum ya yi itikaf. An gane? Menene itikaf? Wa huwa mulazamatul masjidi bil ibada, shine lazimtar zama a cikin masallaci bil ibada, domin yin ibada, taqarruban ila Allah azza wa jalla, domin kusantuwa ya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shi zama cikin masallaci yana ƙara kusantuwar da kai ga Allah. An fahimta? Domin duk wanda ya shiga masallaci to zaka ga ya natsu, hankalin shi ya dawo ga Allah, domin ya shigo ɗakin Allah. An gane? Ko rashin gaskiya za a cikin masallaci za ka ga tsoron biyu yake ko? Ina ta mun gane. Sai fa in ta kai zuciyar shi ta rufe da yawa. Allah sauka. To don haka ana son a yi itikafi. Matasa, in kuna da iko, to ku yi shirin yin itikafi. Itikafi shine wata ibada ce wadda ake zama cikin masallaci domin yin ibada, taqarruban ila Allah azza wa jalla, domin kusantuwa ya zuwa ga Allah mai girma ɗaukaka. Faqad itakafa sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi itikafi. Walam yazal ya atakifu al-ashar al-awakir, annabi bai gushe ba yana itikafi akan goman ƙarshe min Ramadana, daga watan Ramadan, hatta tawaffahu Allah ta'ala, har Ubangiji subhanahu ta'ala ya anshi rayuwar manzon Allah yana yin itikafi, kama warada fi sahih, kamar yadda ya gangaro a cikin ingantaccen hadisi. Wa qala alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, al masjidu baitun kulli taqiyya. Kun ji Annabi ya ce shi masallaci baitun wani ɗaki ne, kulli taqiyyin, na ba na kowa ba ne, da duk wani mai tsoron Allah to masallaci ɗakin shi ne. An gane? Duk mai tsoron Allah to ya ce masallaci. Cikin masallaci ake zuwa a nutsu, a karanci Allah, a kuma bauta ma Allah. Ana gina masallaci ne don abubuwa guda biyu zuwa uku. Na ɗaya, don a yi karatu a cikin shi. Na biyu, don a riƙa ibada. Na uku, da wata shawara wadda ta shafi abin a zo a zauna a tattauna. Ina ta kun gane. Amma mu mafi yawan Hausawa nan sun mai da masallaci kullum a zuwa a yi sallah kawai a yi.
Irin wannan darasin shine mafi yawa za ku da ba a yanzu. To kuma shi masallaci yanzu na ake karatu, a karatu a ibada. Duk masallaci ya kasance ba a karatu sai ibada kan ake, to shirme zai yawa. Sai a ta ibada kan sallah, sai rayuwar mutane za a ganta kuma ba daidai ba. Saboda haka sai an yi haƙuri, ana tsaya ana yin karatu. Domin manzon Allah haka yi masallacin nashi, a karantar, a yi shi, a tattauna, kuma a yi ibada. Ina ta kun gane. وتكفل الله لمن كان المسجد البيت بالروح والرحمة والجواز على الصراط إلى رضوان الله إلى الجنة. Dukkanin wanda ya zo ya kammalu a cikin masallaci, bi ma'ana ya zauna yana ibada, an gane kuwa, a cikin wannan ɗaki, to rayuwar shi, ran shi, rahama za ta shafe shi, kuma zai samu sauƙi ya zuwa tsallake siraɗi ya zuwa ga aljanna. Duk wanda ya lazimci masallaci don yana ibada a cikin shi, to ran tashin kiyama zai samu sauƙi ya zuwa wajen Allah. Shi kuma ba a zuwa wajen Allah ran tashin kiyama face sai an hau siraɗi, sai an tsallake shi. Shi ma za ka ji irin mutanen nan masu wanda ake ce ‘yan Kala Kato, za ka suna cewa ƙarya ne, wai lahira ba su. Ina saurare nan a midiya ta da wani yaro, yaro wani sai zage-zage yake, uban wa ya ce akwai siraɗi, la ilaha illallah. Haka ya ga malaman shi. To akwai shi. Ina ta mun gane, annabi ya faɗa, kuma a cikin alƙur'ani ma, nassin ƙur'ani ma ya gwada mana akwai siraɗi. Domin Allah in ka je suratul Safat, Allah ya ce wa qifuhum annahum mas'ulun, ku tsaida su, su abun tambaya ne. To Allah subhanahu ta'ala ce ranar sammai da ƙasai nan za a naɗa sama da ƙasa, to bisa ni za a tsaya? Aka tambaya, aka ce dukkan mu, annabi ce muna bisa siraɗi. An gane? Sannan wa ma minkum illa warida, ba ɗaya daga cikin ba sai ya gangara ta wutar jahannama. Bisa ni za a bi? Bisa siraɗin za a gangara. Kowa ya gangara wutar zai shiga ne? Hanya ce Allah sanya nan za a je a wuce. An gane kuwa? Ta nan za a bi. Sun mani najin lazina taqaw, in aka bi ta nan wani sai a tsare da masu tsoron Allah, a kai su ina? A kai su aljanna. Wa nazar zalimina fiha jasiya. Su ko azzalimai wa'an suka shirka, suka hada Allah da wani, ba su bauta mu Allah, suka kafirci, Allah ya ce sai mu jefa su cikin wutar jahannama jasiya, suna gurfani, suna masu kneel down cikin wutar jahannama, suna fama da takaici. Allah ka tsare mu. Saboda haka ya ku bayan Allah, annabi yake cewa duk wanda yake so ya samu sauƙin siraɗi, to ya lazimci masallaci yana ibada a cikin shi. Abu na biyar wanda ake so a yi cikin watan Ramadan in Allah ya baka iko, kamar yadda ne bayani farko, shine al-i'timaru. Ana so mutum ya yi jeje ya umra. Kowane lokaci ana zuwa a yi umra, amma in so samu ne a yi umra cikin watan Ramadan. Ita ce ne kira farko ga mawadatanmu, ku ji tsoron Allah, ku bar tahiya umra. Duk shekarar duniya ku ta umra, amma kuma da danginka da maƙotanka da kowa duk ga sunan cikin takaici, yunwa da ƙishirwa da komi, ka amma ka dunkule ka tafi. In kana da ikon da zaka taimaki bayan Allah, ka taimaka musu, sannan ka tai umra. Amma in ka san cewa babu, to wannan kuɗin umra ka zo ka ciyar da jama'a, wallahi ya yi lada. Ina ta magana, ku taimaki bayan Allah. To wanda Allah ba iko ya yi umra, wa huwa ziyaratu Baitullahi haram, shine ziyarar ɗakin Allah mai girman daraja, duk dawafi, domin a je a yi dawafi. Shi dawafi shine zagaye ɗakin Ka'aba ɗin nan. Wa sa'ayi, a je a yi sa'ayi. Me sa'ayi? Shine hawan dutsen Safa da Marwa, kai kawo tsakanin su. Umarni ne na Allah fi Ramadana, a cikin watan Ramadan. Iz qala, lokacin da ya ce umratan fi Ramadana ta'dilu hujjatun ma'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kaga umra a cikin watan Ramadan ta'dilu hujjatu ma'i. Wanda duk yayi umra cikin watan Ramadan, to daidai yake da yayi aikin haji tare da manzon Allah. An gane? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amsa Allah yake cewa al umratu illa al umratu kaffaratu lima bainahuma. Kun ga umra ya zuwa wata umra, duk zunubin da kai tsakanin an yahe maka. Ya kuma Allah, ku diba ku gani. To kada hankalinka ya tashi. Duk da annabi ya ce zahaba alu da su, an gane, haka sahabbai suka ce manzon Allah bil ujuri, ma'abota dukiya sun tafi da lada. In ka ga mai kuɗi lahira ya shiga wuta, wallahi lahin shi. An gane? Ina ta mun gane, lahin shi ne.
Saboda haka ko a duniya ma ka ji mai kuɗi da ta ba mutane ba san shi, dangin shi na zagin shi, wai makwabta na zagin shi, wai wani ba wala da haka ne. Me ka kai kallo? Ko ba aka za a buge ka in ka riƙe kuɗi, in ka sako kuɗin ana bugun ka? Eh, yanzu na aka baka kuɗi aka mika, sai aka ɗauko naira kamar 20,000 sai aka miƙa ma aka miƙa Malam Ali wannan, ya riƙe su dam, mutane suka taso mashi ya yayi. In ya riƙe kuɗi sai a yi sai a gizar shi ai a mai tsunkuni na in yi haka ha ya doka kamar 10,000 ya watso ha, sai alhera shi sai tashi ya ce da wancan. To duk wanda ya riƙe kuɗi wala sai an ƙika, ko kai waye, ba uwa ɗaya uba ɗaya, akwai abin da sai uwa ɗaya uba ɗaya ba sai an ƙika wallahi, ba dalili. Ka yi alheri ka gani. Annabi yake cewa kyauta tana kawar da ƙiyayya. Amma sai ku zo ku danna kuɗi ku riƙa cewa ba a san ka, wa zai so ka? To san me za mu maka? Ka taimaki bayan Allah mana. Ina ta kun gane. To saboda haka insha Allah mun zo daidai madda nan za mu kwana, nan za mu tsaya. Yau tara, yau Lahadi, Laraba muka yi darasi, sauran kwana nawa? Eh? Eh? To iya ga dai Laraba za mu rihe insha Allah ta'ala. Allah sa ka a samu wata lurrar da za ta hana ko an gane. Saboda haka in ma an samu wata lurrar to mun san dai ne muka insha Allah ta'ala. Amma dai daga Laraba muka daɗa kun sai Allah ya gwada mana bayan sallah. Allah sa mu dace. Za mu tashi insha Allah ta'ala madda ta shidda fi subuti sha Ramadan, ta yadda ake ganin watan Ramadan. To amma akwai abin da muke so mu je kan shi, shine ga sunan tahe wanda za mu hukunce hukuncen mai azumi da marar lafiya. Duk waɗannan su muke so mu yi, da hukuncin mace mai ciki da hukuncin wanda take, duk da ga sunan in Allah da za mu ji su, da farallolin azumi, sunan azumi. Allah sa mu dace. Da fatan abin da faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda na kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Akwai tambaya ko mai addu'a? Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana nutsuwa da kwanciyar hankali. Rahotannin da muke ji na sauƙin rayuwa, muna roƙon Allah shi ƙara mana, Allah shi ƙara karya mu al'amuran rayuwar nan da suka tsananta. Allah shi ƙara karya musu su ƙara sauƙaƙa, kayan masarufi da abinci, ɗan gane duka Allah shi ƙara sauƙa mana. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala, Allah shi ƙara mana asirin duniya lahira. Shugabanni Allah ya ƙara musu ikon adalci. Muna roƙon Allah damuwa ta kowa Allah ka yaye mana. Muna roƙon Allah ya albarkace ku matasa, Allah shi muku albarka ya baku abin yi. Manyan mu dattawan mu Allah ka shirya su da imani. Dukkan ma'aikatan gwamnatin mu na federal government, state government da local government baki ɗaya muna kowa addu'a Allah sa mu lahiya. Yan siyasa mu Allah ya taimaka mu kowa, makiyayan mu da manoman mu Allah shi albarka. Matasan mu masu fita da wanda ke gida baki ɗaya Allah ya musu albarka kuma ya shirya musu. Sauran mutane baki ɗaya, dattawan mu da kowa da kowa, muna mu kowa addu'a, maza da mata. Allah ka yaye mana kunci da talauci da fatara da bashi. Allah ka ba mu abinci da yawa mai albarka. Wannan gari namu ya ƙara mu arzika. Kuma na ya shi ne matasa an ce ba su neman aure, matasa ba su neman, to ba su neman aure. Dukkan wanda ke masa duk sarmayin da bai da mata, Allah ka ba shi mata ta ƙware. Magidanta kuma masu ɗaya Allah sa su ƙara biyu, masu biyu su kai uku, masu uku ma su kai huɗu, har su da ƙura. Ina ta mun gane kowa muna mashi addu'a Allah su buɗa. Mata kuma an kun ji haushi ce ku yi haƙuri, saboda haka haka shari'a ta ce a yi. Ku kuma ku ɗauki haƙuri da abin da Allah ya ce. Muna roƙon Allah ya buɗa mu kowa. Allah ka azurta mu, ka ƙara mu asiri duniya da lahira. Allah ka raba mu talauci, Allah ka raba mu da bashi, ka ba mu abinci miya mai albarka, ka gafarta mu zunubanmu da uwayenmu da uwayen uwayenmu. Marasa lahiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Allah muna roƙonka dukkan mai damuwa, Allah kowa ce irin damuwa ce, Allah ka yaye mana, Allah ka albarkace mu baki ɗaya.